Ku yi haƙuri, saura kaɗan na gama abincin.
To amma yanzu babu wata 'yar dabara taku ta mata ne? A wai yanzu fi sabilillahi dama akwai Rufaida yogurt a gidan nan? Baki gaya mun ba.
Rufaida rumbun daɗi da ke kusa da ku ba nesa ba. Akwai yogurt banana, strawberry, vanilla da maras zaƙi. Akwai ice cream vanilla, strawberry, banana, chocolate da kuma sauran flavors. Akwai shawarma har ma da pizza. Muna da rassan kantunan mu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Ku taho ku zaɓi sanku, ku goge wuya iya buƙatunku. Zuwa da kai ya fi saƙo.
Rufaida yogurt ya ƙosar da mu.
Kayan daɗin Rufaida drinks kenan.
Muna gabatar muku da Kafi Fashion Academy, makarantar koyon ɗinkuna na maza da na mata.
Kafi Fashion Academy muna da ƙwararru kuma hazigan ma'aikata. Muna yin ɗinkuna na maza da na mata har ma da na ƙananan yara. Muna iya karɓar awon ku mai muku ɗinki kuma mu aika muku a duk inda kuke a faɗin duniyar nan.
Makarantar koyar da ɗinkunan zamani wato Kafi Fashion Academy and General Enterprises tana alfaharin koyar da ɗinkuna kala-kala na zamani tare da stoning da chinko design, embroidery da bead stoning, abaya, sari da mayafai da kuma ɗinkunan ready-made na maza da na mata ta hanyar amfani da kayan aiki na zamani irin su ultra stoning machine, embroidery machine da bead stoning machine da sauransu.
A Kafi Fashion Academy akwai rangwamen farashi na mutum 20 da suka fara rajista a makaranta.
Sannan akwai kyautan kekunan kwamfuta guda biyu ga ɗalibai masu hazaƙa bayan kammala koyon. Kafi Fashion.
Kafi Fashion Academy.
Za ta ba da rance na dogaro da kai ga ɗalibai biyar a kowanne aji. Dama ta samu, sai ku garzayo ku sayi fom na shiga makarantar a kan ₦2,000 kacal a harabar makarantar da ke lamba 3 titin Maiduguri, Hamisu Abba Sumaila Plaza. Himma ba ta garau.
Nasara ta samu, santa ta mu Alhikima ce. Duniya ta yarda an gamsu da Alhikima Medicine.
Nasara ta samu, santa ta mu Alhikima ce. Duniya ta yarda an gamsu da Alhikima Medicine.
Cibiyarmu ta Alhikima tana matuƙar alfahari da ku mutanen Maiduguri, birnin Shehu, domin kuma kuna yi mana addu'o'inku a koda yaushe.
Ba iya birnin Maiduguri ayyukan Alhikima ya tsaya ba. Muna da ofis ɗinmu a jihar Yobe cikin garin Guru. Alhikima muna ba da ingantattun magunguna akan matsalar sanyi, musamman ciwon sanyi mai sa ƙaiƙayin gaba, ciwon sanyi mai sa kuraje a gaba, ciwon sanyi mai sa fitar farin ruwa, ko kuma wanda suke fama da matsaloli na rashin haihuwa. Alhikima tana ba da magunguna na ciwon hawan jini, da ciwon suga, da ciwon koda da kuma ciwon zuciya. Muna samo magungunanmu ne daga karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma itacen da suka dace da likitanci na zamani. Wannan ya sa muka sarrafa magungunanmu daga itace suka koma na ruwa domin sauƙaƙa wa al'ummarmu wajen shan maganin da kuma samun waraka. Ba ma yawo da maganinmu a bero ko a mota. Ku tuntuɓe mu ta wannan lambobin waya a duk inda kuke a faɗin duniya. Muna godiya da irin kulawar ku al'ummar duniya baki ɗaya.
Yaushe ka fito?
Jiya.
Ya aka yi ka fito?
Wa'adin zamana ne ya ƙare na gidan yari.
Me yasa ka biyo ni nan?
Ni? Ni ko me zai sa in biyo ka?
To me ka zo yi nan?
Na ce maka wucewa zan yi.
Ka gaya min gaskiya. Me ka zo yi nan?
Ba komai.
Ina zuwa.
Wai ana sallama da ke in ji babanki.
Babana kuma? Ni ai babana baya nan. Anti Atete ma ta sani.
Kwarai da gaske. Ni ma abin da na sani kenan kawai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am.
Mu je waje, ina son ganin ki a bakin gate.
To.
Kin ji ba?
Ha? Lafiya?
Kan nan ba daɗi. Bari in je in ji ko menene ke faruwa.
Je ki, je ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ali, ka kira ni kuma menene ne?
Wai duba duban me kake yi ne?
Shikenan kawai. An yi sa'a maganar dawo da Sumayya ce yanzu a gabana. Amma zan gudanar da bincike na akan abin da na gani da ido na yanzu.
To me idan naka ya nuna maka?
Idan har na gano akwai wani ɓoyayyen abu, wallahi sai kowa ya gane kuransa.
To me idan ka ya gane ma?
Koma gida kawai.
Lafiya kuwa? Ya na ganka cikin firgici?
Lafiya lau wallahi.
Kada ka ce za ka je nemo Bintalo?
Na ce maki lafiya lau, babu abin da ya faru.
Shi kenan, Allah baka haƙuri.
Wai ita matan nan da Bintalo take aiki da a gidanta, tana da wata alaƙa ne da Alhaji ɗan gaske?
Gaskiya ban sani ba.
Ban gane baki sani ba. Talatuwa, wani irin hauka ne wannan, ki ɗauki 'yar mutane ki kai ta gidan matar da baki ma san asalinta ba?
Atete ce ta santa, Halima. Ita ta kai ta.
Atete?
Eh.
Wace ce ma Atete? Ina nake jin Halima Atete?
Maƙociyar nan namu fa da take wasan kwaikwayo.
Na tuna. Dama tana raye? Wai har yanzu tana yin fim ɗin?
Yanzu ne ko take fim, yanzu ma ta fara suna. Ai dan baka nan ne kana gidan yari, shi yasa baka san komai akai ba.
Gaskiya ne fa, an kwana biyu bana nan. Don musamman ko ni dawowa na ganin nan. In banda Allah ya sa na haɗu da mai adaidaita sahu na kirki. Kwatance kawai ne mashi na anguwar, amma ni kaɗai wallahi ba zan iya kawo kaina gidan nan ba. Irin ci gaban da aka samu, ga gine-gine, ga titi, ga gadoji, ko ina an shimfiɗa. A'a. Amma ita Ateta me ya alaƙarta da ita matar da ita Bintalan ke aiki gidanta?
Yarinyar matar abokiyar aikin Ateta ce.
Ita ma yarinyar fim kenan take yi.
Mawaƙiya ce. Amma me yasa kake min wayannan tambayoyin haka? Kai da kace zaka je ka ɗauko Bintalo?
Eh, ko yanzu ɗin ma ba fasawa ne ba. Kawai haƙuri ne kawai, duk da ita Bintalan ta zo in ya so ma yi magana ne da ita.
To shikenan. Amma me ya canza maka ra'ayi?
Na ce maki na ce na fasa.
Gaskiya Umma, ina mamakin da Prezo bai gaya miki komai a ƙofar gida ba.
To ni ma mamaki ne ya kama ni. Ya kirawo ni kuma sai na ga yana ta dube-dube. Daga baya sai ya ce min wai in shigo cikin gida, shi kuma ya shiga mota ya ja ya tafi.
To baki ga baban Bintalan a ƙofar gida ba?
Ni ban ga kowa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bintalo.
Na'am.
Ina baban naki da aka ce ya dawo yana ƙofar gida?
Ni ma ban ga kowa a ƙofar gidan ba.
To biki tambayi yaron da aka turo kiranki ba?
Na tambaye shi, ya ce min shi ma bai ga wanda ya turo shi ya kirawo ni ba.
Umma, kin san shawarar da zan baki? Daga yau, kada a sake turo ana neman wani ko wata a gidan nan, a bari ya fita. Kin fa san rayuwar ne babu tabbas, babu amana, kuma babu yadda. Abu ne mai sauƙi yanda aka sace Sumayya kuma a dawo cikin gidan na sace ku.
Gaskiya ki ne Halima. To amma wani hanzari ba gudu ba.
Ina jin ki Umma.
Yanzu ba kya ganin hatsarin sanar da Aliyu cewa wanda suka yi garkuwa da Sumayya sun kira waya?
Ko kaɗan Umma. Ina ji a raina zai yi abin da wani ya kasa yi kuma a lokacin da ya dace.
To, Allah ya bayyana ta. Amma wannan rayuwa ni kan tana bani tsoro. A ce daga wannan sai wannan. Sai yaushe za mu huta ne in?
Ai duk mai rai Umma ba zai huta ba har sai ran da ya cika da imani.
Allah ya sa mu cika da imani.
Amin ya hayo ya gayo.
Allah bai, mutanen nan sun kira waya sun ce suna buƙatar 100M. So ina so in ji matsayar ku ne kafin ni in yanke na hukuncin.
Zauna. Wa suka kira kuma yaushe?
A wayar mahaifiyarta suka kira, don ni abin da na sani shine kawai sanar da ni da suka yi. Dan ba a gabana suka kira wayan ba, saboda ba wannan ba ne a gabana.
Ta ma ya kamata a ce wannan muhimmin abu a ce an san da mu da gaggawa.
Allah bai. Ni fa ba wannan ba ne a gabana. Kawai ni abin da ke gabana shine in san wane menene matsayar ku. In kuma in je in yanke hukuncin abin da na ga zan iya, sai in je in yi. Shi sa dama na zo na tambayar kai.
Da alama oga, iyayen yarinyar nan nema suke su je su biya kuɗin fansan nan ba tare da sun sanar da mu ba.
Gaskiya ne, da akwai alamun haka.
Yalla bai, ka ji da neman da Allah.
Yanzu na fa muka fara jin magana a bakinka. We need to deliberate on it before we take any decision or action.
ACP, wannan fa abin magana ɗaya ce zuwa biyu. Na ɗaya, ko kuma ni in biya kuɗin fansa. Na biyu, ko kuma ku je ku karɓo ta da kanku. Wanne za a yi daga ciki?
Gaggawa daga sheɗan ne, ka bari mu gana tattauna mana kamun mu gudanar da bincike a kai. Yanzu muna buƙatar lambar wayar da aka kira mahaifiyar Sumayya da ita.
Yes, tun da mun karɓi lambar mahaifiyarta saboda wancan kiran da aka yi mata a baya.
ACP, dama kuna nufin cewar wannan kiran ba shi ba ne kiran farko?
Shi yasa muka gaya maka ka bi magana a hankula, domin ba dalle ba ne a ce ka san komai akan magana.
Ok, wato idan na lura cewar wannan abin ana munafunta ta akan abin da ya shafi matata kenan.
A'a, ba fa haka muke nufi ba. Su ma iyayen nata ba komai muke gaya musu ba.
Ok, shikenan labai. Yanzu ni kawai ka bani amsar tambaya ta kawai.
Ka ba mu lambar da aka kira Umma Sumayya din. Sannan kuma ka yi haƙuri ka ba mu ɗan lokaci domin mu gudanar da bincike kafin mu ɗauki kowane irin mataki.
ACP, zan ba ku lamba. Amma gaskiya ni zan je in biya kuɗin diya nan da suke nema domin in ceto ran matata gaskiya daga hannunsu. Saboda ban san halin da take ciki ba yanzu gaskiya.
Aliyu, ina son ka fahimci cewa biyan kuɗin fansanan da ake fa shi yasa garkuwa da mutanen fa ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ya kamata ku farar hula ku ba mu haɗin kai, amma in kuna ci gaba da biyan kuɗin wannan fansar, to abin ba zai ƙare ba.
Yalla bai. Da fa ban ba ku haɗin kai ba, da fa ba zan zo nan ba, kuma zan riƙa zuwa nan ko da yaushe ba. Babban matsala ta shine kada ku sakankance a samu matsala akan hakan ne. Shi yasa ACP, wallahi idan har matata ta rasu a hannun masu garkuwa da mutane, wallahi ba za a zauna lafiya ba.
Malam, bai kamata ka dinga zuwa kana faɗa wa'annan maganganu a gaban oga fa.
Kar ka damu. Ai wannan ɗan uwana ne saboda mahaifinsa. Aliyu, insha Allah Sumayya za ta fito ba daɗewa ba.
Ni na faɗa muku gaskiya, kuma alƙawarin da ni na kuɗi ban fasa ba, zan bayar.
Da Allah kira mun Kebi a waya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Allah zai mana magani insha Allah.
Salamu alaikum.
Rabi ba?
Ɗanwa, Bala?
In da rai za a haɗu.
Da dama, ai in dai ba a mutu ba za a haɗu.
Yaushe a garin ji baki bako?
Wallahi dai ka gani.
Kai, wallahi Rabi, na cire tsammanin dawowarka gaba ɗaya.
Dama, ai ita sarƙa zancen banza ne.
Gaskiya ne.
Komi dare gida za ka dawo. Sai ka ganni daren dam.
Kai, alhamdulillah.
Kana ji, ni ma ina gida ne? Na ce to, in matsuwa ta matsi ɗan uwa, to ya matsi ɗan uwan shi. Saboda gasan mu direbobi babu mai karan mu.
Gaskiya ne wannan.
Ta, ni dai yanzu kun ji abin da ya kawo ni, wallahi in gaya muku sai a hankali.
To, Shehu, me za a ɗan samu abun ka?
Yawwa, dai lalabo.
Ai ba a rasa nono a riga. Eh, ai
ana tare.
Gaskiya ne.
To ba matsala. Ba yawa ma Rabi.
Ina laifi, ina laifi, ina laifi. Na fa gode.
Haba.
Allah ya saka da alheri.
Komai Rabiu.
Yawwa, sai kuma zance na biyu.
Na san dai can a baya saboda ɗan rawar kaina da gwara mata zai yi wuya a tsaya mani. Amma ya isa a ce gidan ɗan Kande da na je na dawo a ce na yi karatu. Ya kamata a ce na sa rigar natsuwa. Nake son ka tsaya mani, ni ma a bani mota in koma harkata, tunda ni duniya baya ga tuƙi ban iya komai ba. Na rantse da Allah Bala ba gwarama. Ba zan ci balas ɗin kowa ba.
A taƙaice dai, Allah ni kaina yanzu bana jan mota, Rabi.
Saboda me?
Girma mana. Shehu ne ma yake ɗan samun sojan haya yake ɗan zagayawa. Ai in mun girma musamman girma.
Kuna nufin yanzu gudu kun matuƙi tsufa?
Mu kamar Shehu muke yanzu nan. Ko Shehu ga mana.
Kai ni bari in gaya maka, ko ina bakin kabari ne. In dai na dafa sitiyari to in Allah so sai na kai ta Ghana. Ai direba dangin kura, kana ganin gari ka kwana a daji, hannu ya iya, kafa ta saba, zuciya ta daɗe tana lissafi.
Rabi'u Liba ba za ka canja ba.
Inda rai ai dole sai an motsa a nemi abinci. A ni wallahi ba zan bari zuciyata ta mutu in tsaya ina wani kamasho ba.
Man Shehu ka ji mutumin fa.
Kamar gaske ba.
Shi ma faɗa yake fa.
Yanzu ni duk mu aje wannan magana na Ibrahim fa.
Ibrahim ya rasu. Ibrahim ya rasu. A yanzu ya kai wajen shekara 3 da rasuwa Ibrahim. An dare ba haɗu ba fa.
Isa fa? Shi ma na cin garejin?
Shi yana gareji amma shi ma ka san girma.
Amma yana shigowa? Bari in je rumfashi, bari in je rumfashi.
To, shikenan.
Zan dawo, zan dawo, zan dawo.
Wannan ba zai canja ba.
Labarina, labarina.
Sunana Abdullahi Yunus daga cibiyar magani na Kashful Alil wanda ake mata take da mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Kashful Alil ta shirya magunguna na musamman domin magance matsaloli da suka shafi al'umma da izinin Allah. Rikicewar al'ada, matsaloli da ke damun mata ɓangaren rashin haihuwa, aikata istimna'i, waɗanda suke wasa da gabansu cikin maza da mata yana haifar da rashin haihuwa tare da manyan matsaloli masu yawan gaske. Matsalar rashin haihuwa, low sperm count wato infertility, muna ba da magani kuma ana dacewa da izinin Allah. Kamar matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes, duk muna ba da magani. Rashin kuzari yayin saduwa, saurin inzali da rashin ƙarfi wato sur'atul qadhaf, muna ba da magani akan waɗannan matsaloli. Ina masu fama da diabetic, ciwon siga tare da hawan jini da matsalar ciwon koda tare da ciwon hanta, muna ba da magani. Ma'aikatar Kashful Alil sun kware wajen haɗa magani cikin ilimi, bincike tare da nazari akai. Ga duk masu buƙatar waɗannan magunguna, a ko'ina kake a faɗin duniya za mu tura muku magani har zuwa inda kuke. Za ku iya kiran waɗannan nambobi a duk inda kuke a faɗin duniya, ko kuma ku ɗauki waɗannan nambobinmu domin ku yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Za ku same mu a Maiduguri, babban layi gefen masallacin Yarbawa, ko kuma a Sabon Lamba daidai inda ake gyaran fata Majema, ko kuma a babban birnin Kano da ke ƙarshen titin Zoo Road, Outpost Police Station, tsohuwar tasha. Sai kun zo.
Dole ki dage da kwalliya da kuma ado. Kin ji na gaya miki. Sunana Ali Nuhu. Idan na nemi sutura ba inda nake kira illa Gidan Fa Culture.
Ni ma na yadda, wanda ya sa dole na kulla ƙawance da Gidan Fa Coach, domin babu wanda ya kai su iya ɗinka kayayyakin da suka fi wa mai sawa kyau.
Kafin ɗaukar bidiyon kowace irin waƙa tawa da nake kawo muku, Gidan Fa Kocho nake ziyarta domin su ɗinka min irin kayan da kuke gani ina sa a cikin bidiyo ɗina.
Masoyana suna matuƙar yabawa da irin suturar da nake sa da haka zalika ni ma ina yabawa da Gidan Fa Kocho.
A matsayina na celebrity, shigata tana da matuƙar muhimmanci. Shi ya saka na miƙa wa Gidan Fa Culture ragamar ɗinka kayan sawata.
A Gidan Fa Kocho ne ake samun kowanne irin yadi da kowace irin shadda da kuma kowanne irin ɗinki da kowane irin dalla-dallan takalma da ake haɗa da su ado ya cika. Biki ko sallah ko kuma wani taro kake buƙatar halarta, ziyarci Gidan Fa Kocho.
Gidan Fa Kocho.
Muna nan a Suite D1 Amsalco Plaza bayan NNPC Estate, Area 11 Garki, Abuja.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'ummar musulmai, barkanmu da haka. Farko ni ne Malam Tasi'u mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni haikar aljanu garanta ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, akwai na ije, kuma akwai na gado. Akwai wanda tura mutum shine ake yi.
Sannan kuma akwai aljani wanda ake ce da shi namijin dare mai hana ɗiya mata arme. Wa'ansu zai bar su su yi arme, amma bai bar su su zauna da mijinsu lafiya. Za ga ana ta yawan samun saɓani har ya sa su rabu. Sannan akwai aljani wanda shi hana haihuwa ne yake kwata-kwata, sai ga ya riƙe mace ma'aifa bai bari ta haihu. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan lamuransa. Za a gani wani ɗan kasuwa ne bai samun ci gaba, sai ga kamar kasuwanci zai ta, amma kasuwanci sai ga ya baya. Wani shi kuma ɗan makaranta ne, za ga ya gama karatu amma aiki sai ga ya ƙi samuwa. A buga a buga sai ga aiki ya gagara. Za ga kamar za a samu, amma wannan iskan sai ya zo ya ɓata. To gabaki da ni da izinin Allah, duk inda kake a faɗin duniyan nan, inda ka samu lamba ta, zan raba ka da shi kai sai da izinin Allah. Sannan akwai cututtukan da aljani ke zuwa mutum a jikinsa. Ni yanda lamuran yake, zan sa ka sa hannu ka riƙe wurin. Matuƙar ka riƙe wurin, kamun ka saki, da izinin Allah za ka ji wurin ya bar ciwo nan take. Mutane sun sanya haka ne lamuran yake. Idan ana son ƙarin bayani, za a iya kiran lambobi na kamar haka. Sannan a Maraɗi, a ɗan tsoho ne nake, masallacin Jingile, ƙofa ta yamma. Da ka zo ka tambaya da Malam Tasu mai maganin aljanu ɗan gado, za a gwada ma inda nake da izinin Allah.
Sinadari samun nasara, sa'a, sauƙi, rangwame da rahusa shine taken da ake yi wa fitacciyar cibiyar nan kuma shahararriya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da ta kware take da ƙwararrun ma'aikata, ta kuma fito da sabbin tsare-tsare domin samar da ci gaba da ma bayar da gudunmuwa a bangarori daban-daban da suka shafi lafiyar al'umma baki ɗaya. Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take ba da magunguna ta bangarori daban-daban da suka hada da maganin ciwon sanyi, sanyin mara, sanyi mai feso da kuraje a gaban mutum, sanyi mai zubar da farin ruwa, sanyi mai saka kankancewar gaban ɗa namiji, sanyi mai saka ɗaukewar sha'awa, sanyi mai saka ciwon mara a lokacin al'ada. Alfuad Islamic Research Center ba a nan ta tsaya ba, tana ba da maganin basir, yawan ciwon baya, rashin kuzari wajen saduwa da iyali, yawan fitar da iska ko kullewar ciki, yawan tashin zuciya ko kuma yawan rama. Ina masu ciwon siga, kuma za ku iya shigowa a wannan shahararriyar cibiya kuma fitacciya ta Alfuad Islamic Research Center. Masu ciwon hawan jini ma ana gayyatar ku a wannan cibiya, da masu ciwon sida wato S, zafi a tafin kafa, ƙarancin gani, ina masu matsala ta rashin haihuwa, ina masu matsalar istimna'i wato wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace, wanda hakan ya kai su ga matsalar samun rashin haihuwa. Alfuad Islamic Research Center babban ofishinsa a Najeriya yana nan a garin Kanon Dabo, Zoo Road, Amana Plaza, kusan Shoprite da ke cikin Kanon Dabo, wanda daga babban ofishinta na Kano ake aika magunguna a dukkanin jihohi da ke cikin ƙasa Najeriya. Alfuad Islamic Research Center a jamhuriyar Nijar, babban ofishinsa yana nan a babban birnin Niamey, wanda daga nan ne muke aika magani a dukkanin sassa daban-daban da ke cikin jamhuriyar Nijar. Kai dai kawai garzaya Alfuad Islamic Research Center domin magance maka matsalar ka, sauƙi, rangwame da
Labarina.
Ni ina mamakin yadda State Command suka samu labarin kuɗin fansar Sumayya. Ni da Kebi ba mu samu labari ba. Shin wai wa ya sanar da su ne?
Waye zai je ya sanar da su in ba Lukman ba? Shi ne kaɗai zai je ya sanar da su, saboda ina gaya mai gaskiya akan Sumayya. Shi ne ya yanke shawarar ya daina gaya min duk wani abu da ya shafe ta. Shi ne ya ɗau maganar ya kai ta command.
Ka ji ko? Ai ba shi da amfani in gaya ma. Ba shi da amfani in gaya ma. Me ya amfanin in gaya ma bayan na san kai maƙiyin Sumayya ne? Ai ba shi da amfani in gaya ma.
To me ya kawo haka?
Oho masa. Sarki, magana ta gaskiya. Tun lokacin da na haɗu da Sumayya, Kabiru baya ƙaunarta. Baya ƙaunarta, baya sona da ita. Duk lokacin da muka yi magana kushe ta yake, kushe ta yake. A taƙaice dai ma fatan tsiya yake ko kuma baya son alaƙa ta da Sumayya. Wannan shine magana gaskiya.
Ya aka yi haka kuma, Malam Kabiru?
Sarki, to ba na son ta, ita ma ba ta son shi. Wannan magana duk da kaga yana yi, magagi ne kawai na shauƙin soyayyar Sumayya. Ka manta da shi kawai, mu yi abin da ya tara mu a nan.
Shi kenan. Tsakaninku ne, yanzu me mafita dai?
Ka san harkar tsaro tana da wuyar sha'ani. Shi ya sa ma tun da fari na soma da tambayar cewa waye ya tsallake mu ya je can command ya ba da labari, ni da Kebi ba mu sani ba.
Ni dai ban sani ba, amma ina kyautata zaton Presdo ne, domin an tabbatar min da cewa yana kaiwa da komowa yana jele a ƙofar gidansa Sumayya.
Wannan Presdo ɗin mai son yarinyar nan dama yana nan?
Ƙwarai kwa da gaske yana nan.
Ni ban taɓa ganin mutum mai son mace yadda wanne yake son Sumayya ba.
Har ni, sarki.
To baka ji me Hausawa suka ce ba ne? Shi hauka shi ne cikamakin soyayya. Kai ka haukace ne? To kuma ka sha yanzu da hankalinka.
To, yanzu ina muka kwana?
Zaɓi biyu ne. Ko mu ba da kuɗin fansa a karɓo ta, ko kuma mu bar jami'an tsaro su yi aikinsu.
Wannan magana taka ta ƙarshe, sarki, shine abin da ya kamata.
Ka ji ko? Ka ji ko? Ka ji ko? Yanzu kana nufin kenan a bar ta su kashe ta. Kana nufin a bar ta su kashe ta kenan ko?
Just cool down. Ka kwantar da hankalinka, kar ka tsaya kana tada hankalinka akan waɗannan abubuwan da ba su kai sun kawo ba. Haba Lukman.
To shin masu garkuwar sun ba da wa'adin da suke so a kai musu kuɗin?
Eh to, mahaifiyar Sumayya ta sanar min da cewa sun kira ta, sun ce za su ƙara kira. To yanzu dai ana zaman tsammani ko za su kira ɗin.
Eh, za ku iya aikin nan ko kuma mu taɓa saman magani?
Me zai hana? Babu abin da zai gagara. Amma abin da ka faɗa shi ma yana da kyau, a haɗa hannu domin a yi aiki tare. Tuntuɓa zuwa saman shi ma ba zai zama laifi ba. To sarki, shikenan, sai ka ji daga gare mu.
To, sarki, godiya muke sosai. Godiya muke.
Lukman.
Ya dai Bello.
Dama ina so in ɗan yi wata magana da ku ne. Bai kamata a ce a dinga samun saɓani a tsakaninku ba akan Sumayya.
To banda abin ka Bello, in dai ba a kan Sumayya ba, akwai wani waje da kaga muna samun saɓani da shi? Gaskiya ce baya so. An gaya masa wannan yarinyar matsala ce a gare shi.
Ka ji ko? Ka ji irin maganar da yake faɗi. Matar da tana can tana cikin critical condition, ba wani abu da yake faɗi akan ta banda suka. Me amfanin irin wannan? Me amfanin irin wannan?
Maganganuna akan gaskiya suke. Lukman, wannan yarinyar ni ban hana ka ka so ta ba. Kuma ban hana ka ka taimake ta ka ceto rayuwarta daga wannan halin da take ciki ba. Ni kaina ɗin da nake yin wannan maganar ba gani akan yadda za a yi a ceto rayuwarta ba. Kawai dai ina gaya ma ne ka dinga sara kana duban bakin gatari.
Wani irin sara ina duban bakin gata? Akwai abin da ya wuce a rayuwa ka ceci ran ɗan adam? Akwai abin da ya wuce a rayuwa ka ceci ran ɗan adam? Ba shi muke yi ba yanzu?
In dai iyakar hakan ne, ni ba zan hana ka ba. Amma ka tsaya ka yi tunani, a tarihin rayuwarka ba a taɓa sa ka wani abu a gidanku ba tare da ka yi biyayya ba. Dubi irin yarinyar da ake so a aura maka, amma kana so ka yi wasa da damarka. Ta kowane mizani wannan yarinyar ta fi Sumayya. Ummi yar uwarka ce ta jini, Sumayya kuma bare ce. Eh? Ummi ta gama digirinta, Sumayya guduwa ta daga makarantar ba ta gama ba. Sannan Ummi fara ce, Sumayya kuma baƙa ce. Me kake so ne?
Duk wannan baya cikin nau'in su.
To nau'in so, ai nau'in so ka ce, ba nau'in aure ba.
Kunga, da Allah ba na tsayar da mu a nan ba ne don mu tsaya muna wani musu ko muna jayayya. Kebi, da Allah ka dinga gyara kalamanka akan batun Sumaya. Kai kuma Lukman, ya kamata ka gane irin yadda Kebi yake ƙoƙarin ya nuna maka, ba wai yana nuna maka cewa yana kalubalantar ka ba ne akan baya son Sumaya. Kawai ku gane da Allah, kawai simple.
To kuma hakan ne ma nan gurin magana ne? Ya dace mu tsaya nan muna wannan magana?
It's okay. It's okay. It's okay.
Ai nan ba gurin magana ba ne.
Rayuwa kaddara ce, kowa da irin tashi. Haka soyayya ke rabuwa sashi-sashi. Babu tsammani soyayya min tafiyar mashi. Sha'anin sauna da bakar wahala babin bashi.
Yata, ba na jin daɗin yanayin da nake ganin ki a ciki.
Kin zauna kin yi zugum, kullum kina cikin tunani. Shi yasa na so ki koma gida. Dan Lukman ya fuskanci abin da ya shuka a wajen Hajiya Babba.
Momi, ni ma na yi tunanin aikata hakan. Amma tausayin yayi Lukman ne ya kama ni. Saboda ba na so in ga ana ci gaba da kyararsa a ta dalilina.
Ai kwa kyara yanzu ya fara shanta. Yanzu ya fara shanta a gidan nan.
Momi, a da can baya, Hajiya Babba ni da yayi Lukman take kyara. Idan na bar gidan nan, hakan yana nufin na zara kaina kenan a ciki.
To ai gara hakan.
Momi, kuma hakan zai sa yayi Lukman ya tsane ni, ya dinga ji a ransa kamar haddasa hannuna a wannan abun, ni kuma ba na so ya ji haka.
Gaskiya kuma kin yi farin tunani. Don ni da mahaifiyarki san ba mu yi tunanin haka ba. Kuma kin ga ko da aure kuka yi, za ku iya samun matsala inda yana jin haushinki.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ni na rasa laifin me na aikata. Rana zafi, inuwa ƙuna. Ummi, laifin me kuma ne?
Ina tunanin tun wancan fishin ne.
In tun laifin ran nan ne, ke kanki da abin ya faru da ke ba gashi kin haƙura kin zauna a gidan nan ba. Ai by now ya kamata a ce wannan abin ya wuce daga zuciyar Hajiya. Ta manta da shi daga cikin ranta wallahi.
Ta wuce mana tunda haka kake so.
Ummi, wallahi ni kaɗai na san halin da nake ciki. Kuma ni na san irin abin da nake ji game da duk mutanen da suke kewaye da ni. Kawai babban farin ciki na da nake samu da nutsuwa da nake samu kawai dangantakar da nake da ni da ke ta yadda kika fuskance ni. Na fahimci cewa kin yi rawar gani wajen danne abin da ke cikin zuciyarki game da ni. Wannan abin shine wanda na kasa a kan Sumayya. Amma Ummi, ina so in miki tambaya guda ɗaya.
Ina jin ka.
Ummi, me ya haƙiƙanin gaskiyar ci gaba da zamanki a cikin gidan nan? Ni dai na san cewa gaskiya zamanki yana bani wata kariya babba a cikin gidan nan.
Ni ba na baka kariyar komai na zauna a gidan nan ba.
To me hakan yake nufi?
Na zauna ne saboda kar aurena da kai yayyu a yanzu.
Ummi, kin san me, kina confusing ɗina. Ummi, baki jima da yin confessing cewa kina sona ba. Amma kuma yanzu kina faɗan wasu maganganu har kina cewa kin zauna ne don kada mu aure?
Na san cewa idan na koma gida, Hajiya Babba za ta tilasta a aurenmu da ni da kai nan kusa.
Amma idan kalaman naki na baya gaskiya ne, ai farin ciki ya kamata ki yi da haka.
Yayi Lukman, ba zan aure ka ba saboda an tilasta ma ba. Ina so in ne in aure ka bisa yardarka da kuma amincewarka. Kuma insha Allahu ina mai tabbatar maka sai burina ya cika nan ba da daɗewa ba.
Yanzu kina nufin cewa nan gaba zuciyata za ta daina son Sumayya in dawo son wata?
Wannan ko shakka ba na yi.
Wai yaushe za su kira ni?
Sun ce 12.
To ai gashi lokacin ma ya kawo kai.
Ko su ne?
Ta yi su ne.
To ɗaga mana, ai muna tare da ke Umma, kar ki ji wani tsoro.
Kinga, ki ɗaga wayarsu, ki musu bayan da na miki. Mu kuma muna ɗan muryarsu a na'ura.
Salamu alaikum.
Hello? Kina ina?
Ina gida.
Kuɗin fa?
Suna nan.
Sun cika cif cif?
Eh, sun cika. Ina za a kawo muku?
Waye zai kawo, ko ke ce?
A'a, ba ni ba ce. Namiji ne zai kawo.
Waye shi? Na ce waye shi?
Shi ne wanda zai aure ta.
Ke ki gaya mana gaskiya, ko kin gaya jami'an tsaro ne?
A'a, wallahi ban gaya musu ba.
Shi fa?
Shi ma na gargaɗe shi kuma na san ba zai faɗa ba.
To kin san cewa in muka fahimci wani jami'i ya san wannan labarin, yarki sunan ta gawa?
Don Allah ku yi haƙuri, kar ku yi mata komai, in Allah da ma haka ba za ta faru ba.
To ki ba mai kawo kuɗin wannan lambar, in ya fito ya neme mu.
To shi kenan, zan bashi.
Ka karɓi lambar wayar, ka tafi kana yi musu waya. Mu kuma za mu bi ka, za mu ci gaba da aikinmu.
Ke da wani ji kina magana?
Ni kaɗai.
Na ji kamar kina magana. Ni wallahi na ɗauka Bintalo ce ta dawo kuke magana har ina ta sauri in fito.
Bintalo kuma? Rabi'u kenan. Kai da ka ce min za ka je ka ɗauko ta da kanka, yanzu kuma ka dawo ka janye, ko ka fasa ne?
A'a, ba wai cewa ne na fasa ba, kawai dai gani ne ai ita kanta ma Bintalan kamata ai a ce tana zuwa ta duba mahaifiyarta. Ko ku a'a shikenan in ba a je an dawo da ita ba, ita ba za ta dawo ba, ke kin sallama ta haihata haihata.
An kama tsine ka ganta sai in sanar da Atete ta mata magana.
A'a, ni fa ba wai cewa na yi na matsu dole dole sai an je an tallata ni ne na dawo ba. Ni ba na buƙatar terere. Kawai dai in ma ana son ta dawon, to kawai kiwa ita a tetan magana cikin hikima. Kin gane Hausa na? Kar a ce mata ni mahaifinta ni ne na dawo. Kin ga yarinyar sai ta zo, in ya so sai kuma ni in ga ta in shi mata albarka. Ko ya kika gani?
To, shikenan. Tunda haka kake so, hakan za a yi.
Mata ba za su gane mai duniya ke ciki ba. Ni in je ƙofar gidan in haɗu da tauraruwa mai wutsiya, sannan ki zo ki riƙe min wani tere don in je in zo da ita. Ta ina? Ta gidan uban wa ma zan je in zo da ita?
Ina jin ka.
Ka sauka daga kan babbar kwaltar ka hau ƙarama.
To.
Dakata, dakata, ashe kai munafiki ne?
Me aka yi kuma? Yallaɓai.
Ya aka yi ma'aikata suka san za ka zo?
A'a, wallahi ni ko kusa ban yi magana da kowa ba. Ba wani ma'aikaci da na yi magana da shi. Wallahi ban magana da su ba.
Ka koma gida, sai mun sake kiranka.
Haba yallaɓai, gashi ina tare da kuɗin? Ai na taho da kuɗin, yallaɓai. Kana ina? Hello? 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 Na Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Labarina, Labarina.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wata ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB, diploma, NCE degree, ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar, suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fam da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS akan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870.
Albishirin ku ma'aurata maza da mata na duniya, shahararriyar cibiyar nan Sha'aban ta zo muku da taimakon magunguna da zai taimake ku a cikin zamantakewar ku ta aure. Ta yi muku tanadin ingantattun magunguna domin lafiyar ku, lafiya babu mai fushi da ke. Domin haka nake muku albishir da magungunan da suka shafe ku maza ko mata. Matsalar masturbation, wato istimna'i, biya wa kai buƙata, hakan yakan janyo mutuwar ɗa namiji ya kasa biya wa iyalinsa buƙata, ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, rashin ƙarfin gaba, rashin haihuwa, ɗaukewar sha'awa, matsalar sanyin mara da matsalolin da suka shafi mata. Magunguna kala biyar muke bayarwa da suka shafi wa'annan matsaloli. Mutane suna mana godiya da addu'a babu dare babu rana domin sun sha Allah ya musu maganin abun. Shahararriyar cibiyar magungunan nan Sha'aban tana cikin birnin Maiduguri, wato Borno State. Muna tura maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Ga adireshin mu kamar haka: Borno State, Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Bene, shago mai namba 8. Za ku iya tuntuɓar mu a wa'annan nambobi kamar haka, ko kuma za ku tuntuɓe mu ta layin WhatsApp ɗinmu kai tsaye. Cibiyar Sha'aban tana marhaban da zuwanku.
Ai ƙawata, daga an gama lallen nan makeup kawai za mu wuce.
Kun gane so?
A'a, dakata, kar ki sa mata wannan.
Ya haka sai ka ce wanda kika tara ina zuba mata wuta.
Ai ita amarya ya kamata a yi mata kunshin da in an shiga gurin taro ita za a gani, nata yafi na kowa kyau.
Yanzu in yi takanas in yi takakkiya in je in nemo lallan, ki ce mun ba shi da kyau, kin gan shi ba a hannun Zainab.
Yanzu kalli wannan.
Au, eh, gaskiya.
Lalle mai suna Sanaja.
Ikon Allah. Shi ne wannan Sanaja? Shi ne za a hannu wannan yar?
Lallen da na yi shine lallen Sanaja, shine lalle ingantacce da amarya ya kamata ta yi, zai haska ta.
To gaskiya ba za a yi haƙuri, za ki je in kwaɓa wannan. Na ga ya fi wannan ɗin.
Eh, ƙwarai.
A'a, kin zo da uzuri gaskiya.
Wannan shine lallen da ake yayi yanzu, wanda yake da NAFDAC number, batch number da expiring date. Kada ku yi amfani da lallen da zai goge muku da wuri.
Shi yake ba da abin da ake so ga amare.
'Yan mata, to ga fa lalle na musamman.
Sanaja. Daga kanka lalle ya ƙare.
Lallen da ake yayi, Sanaja.
Tsohon ƙarfe, tsohuwar tukunya, gani na zo.
Da Allah ya sa mutane sun san sirrin da yake cikin wannan sana'a ta jari bola, to da mutum ma ba zai shiga siyasa ce zai takarar gwamna ba.
Yaro gashi kamar mutumin kirki, ashe munafiki dan iska ne.
Ni nake san ka sata?
Ka san waɗannan?
Wallahi ban san su ba.
Idan ɗan sanda a ƙasa kowace iri ce a duniya bai gyaru ba, to ina tabbatar maka al'umma suna cikin tashin hankali da fitina.
Gidan yari za a kai ni.
Daga kama yaro sai a ce za a yi kotu.
Aiki za ku koya mai ne?
Suka ce wani suke siyarwa kaya.
Ka sata lafiya shine zai fi kowa ba da shaida a kanka.
Wai.
Awal ne.
Maciyaci irin wannan?
Wai wannan wani irin son kai ne?
Shi ne ai.
Kannywood Exclusive ke gabatar muku da
Su wa'annan yaran suna sai da ma'awal kayan sata, kuma sun tabbatar da haka san an
Ba zan ba da wani abu don ku zare ɗana daga cikin wannan abu ba.
Sun ci mutunci na.
Tsangwama, wulaƙanci, kaskanci, kallon hadarin kaji, ka ƙi su ko ka so su, su dai sana'arsu suke yi lu'u-lu'u.
Barayin banza, barayin wofi.
Ina kuɗi zai fito? Dama ita duniya sha'anin kowa daban, to amma fa bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci. Lu'u-lu'u.
Kin fi kowa sanin halin mahaifinki.
Mahaifina yana so ya raba ni da Auwal.
Ki rabu da shi mana.
Me kike tunani yanzu?
Ka ce har yanzu dai kana bullawa.
Na gode miki sosai. Sai wata rana.
Sai yaushe za mu yi arziki kenan?
Gani na ga Allah, ina son in share shi bisa doron ƙasa. Babu shi.
Na fahimci abin da kace ba.
Akwai matsala. Kusan mafita.
Lu'u-lu'u, labari da kuma tsara shi Ibrahim Bala, ɗaukar nauyi Lawal A. Agga Bawan Mata, shiryawa Isa Bawa Doro.
Wa ya faɗa maka shi muka so kawo wuƙa? Shine na cika mu kaji. Mu haƙura kawai. Har ya fara ambaton sunayen mutane a bakinsa. Asirin mu zai tono.
Ba da umarni Ali Gumzak tare da Aminu K. Eza. Lu'u-lu'u.
Me amfanin wannan?
Ba ƙaramin shiri za a yi ba.
Kai baka san kunar da zuciya take ban ana yaba wannan mutumin.
Baƙin ciki ne a cikin rayuwata.
In karya shiri shiri ke so ba kori ba.
Lu'u-lu'u. Wannan shiri zai riƙa zuwa muku a kowace ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare tun daga ranar 1 ga watan Januwari na shekara ta 2022 a tashar Kannywood Exclusive TV.
Wato na yi matuƙar mamakin yadda wayannan masu garkuwa da mutanen suka yi zargin cewa mun sanar da jami'an tsaro. Anya a cikin wannan abun babu wani makirci a ciki?
Abin da ya da mamaki ƙwarai da gaske.
Ni yanzu wallahi abin da nake fargaba kada su kashe ta akan wannan.
Ku kwantar da hankalinku, ƙaddara dai ta riga fata. Ina tabbatar muku da cewa ba za su kashe ta ba.
Me yasa ka ce haka?
Saboda sun san kuɗaɗen da suka nema za a ba su su.
Allah ya sa su haka. Ka sanar da maman Sumayya kuwa?
Tukunna dai.
To gaskiya kada ta san labarin na yanzu. A bar shi a tsakaninmu da jami'an tsaro mu ga me Allah zai yi.
Ni kaina ne tunanin hakan. Saboda ni ma a yanayin ƙarancin shekaru irin nawa na samu labari irin wannan. Kar ka so ka ji yadda zuciyata ta yi. Ita kuma a shekarunta idan ta ji irin wannan labarin ai zuciyarta za ta iya bugawa.
Gaskiya ne, amma ya zama dole a san abin da za a gaya mata, tunda dai tana jiran ka mayan mata da Sumayya.
Gaskiya ne, amma abin da zan yi yanzu, zan san yadda zan mata magana ba tare da an samu matsala ba.
Ta Allah ya sa mu dace.
Hello dear. Wai har yanzu mutumin nan sarkin waƙa bai haƙura da Sumayya ba? To ba ga irin ta nan ba? Mitin na ga suna yi akan dawowanta.
Lukman, ya na ga ka dawo gidan nan san kyalkyal babu Sumayya.
Umma, tun da na fita nake kiran wayarsu, wallahi ba a samun number, it's not reachable.
To yanzu ya za a yi kenan?
Rukayya, Umma, ina so ku kwantar da hankalinku. Bayan an yi wannan na samu Kabiru da Bello mun yi magana da su. So sai suke gaya min cewa dama haka tsarin yake. Lokacin da kake expecting za ka same su ba lokacin kake samun su ba. Idan sun kira sai su kashe wayar, suna sani. Haka suke idan hankali ya tashi. Kuma kin san su ma mutanen ba yarda ne da su ba. Duk da an ce musu ba a sanar da jami'an tsaro ba, ba lalle ne su yarda da mu cewa ba a yi hakan ba. Su ma suna ɗan sara suna duban bakin gatarin suna abin da za su yi su kare kansu.
Yanzu Lukman, a ina ka kwana ne wai?
Mun yi magana da Kabir da Bello, sun ce sun yi magana da ACP Jibo. Ya ba da shawarar cewa in ci gaba da kiran wannan numban har sai sun ɗauka. Dama feedback ɗin da na zo in gaya wa Umma kenan. Umma, ni zan koma.
To shi kenan Lukman, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Allah Ubangiji ya sa mu ji alkhairi.
Mun gode sosai.
To, gayya.
Umma, gaskiya ni ban gamsu da maganganun da Lukman yake yi ba.
Atete, kina ganin Lukman zai gaya min ba daidai ba?
Ina, ni na san Lukman ba zai yi ƙarya ba, sai dai ya faɗi wani abin saboda neman maslaha.
Ba hakan nake nufi ba. Ni gaskiya protocol ɗin da ake bi yayi yawa. Wai shin ina Presido ne? Ya kamata a neme shi, a buɗe mishi komai ya sani, wataƙila za mu samu maslaha daga gare shi.
Gaskiya magana ki abun dubawa ce. To amma ni wautarsa nake gudu.
Amma idan raƙumin ka ya ɓace, aka ce ka duba shi har cikin kuratando.
Anti Atete, baki san halin Presdo ba ne shi yasa. Idan ya je ya kwaso wata rigiman, wallahi babu mai iya ɗaukanta.
Duk da hakan dai, a wannan lokacin muna buƙatar yin duk abin da za mu yi don ganin Sumayya ta dawo. Ba mu san ta ina ba ne za mu samu maslaha. Duk da abin da muke na falalibe ne.
Mama.
Na'am Murja.
Wai dan Allah sai yaushe za ki cika min alƙawarin da kika ɗaukan mu?
Murja, ki yi haƙuri. Me kike ce na baka ke zuba? Ai ni na ɗaukar miki alƙawarin nan. Dan Allah, ki ƙyale ni in samu in sarara. Insha Allah zan cika miki alƙawarin ki.
Mama, wannan alƙawarin naki ya daɗe bai cika ba. Ba na so na yi ƙarshe irin na Mahmud. Kin ga Mahmud har ya mutu bai san ko shi wane ne ba. Kin ga kafin mutuwar Mahmud ban taɓa da miki da wannan maganar ba. Mama, dan Allah, dan Annabi ki tausaya min.
Murja, abin da kike ji, ni ma na daɗe ina jin sa. Ko dan ni ya zama jinin jikina ne? Amma na fi ki cikin wannan damuwar, dan Allah ki yi haƙuri. Murja, ke ‘yata ce. Ba zan so in barki a cikin damuwa ba, kin ji? Insha Allahu zan cika miki alƙawarinki. Burinki ya kusa cika, kin ji?
Mataki da aka ɗauka na dawo da Sumayya ne ban gamsu da shi ba. Shi yasa na ce bari in zo in neme ka, in ji wani shiri kake yi a kai.
Ni fa shirin da nake yi ba na buƙatar in gaya wa kowa. Haka zalika kuma ba na so a tambaye ni me dalili.
Sanin hakan ne yasa na neme ka. Domin hakan na nufin cewa ba ka wasa da duk abin da ka sa a gaba. Sannan kuma ina ji a raina duk mataki da za ka ɗauka, na san zai fi na wanda suka ɗauka a baya.
Suka ɗauka kuma kamar suwa kenan?
Lukman mana, sarkin naci.
Wai shi wannan shashashan hanzina yana fama da Sumayya a ran shi ne?
Ai shi ma san wasa yake.
Ok. Ba matsala, zan ga yadda zan yi insha Allah. Zan jiyo gare shi, amma na fi so in gama kammala wannan maganar ta dawo da Sumayya tukunna, but I will definitely eliminate him. Shirin da nake yi gaskiya shiri ne na ni kaɗai ne, bana so in gaya kowa. Kawai dai abin da nake so a gare ki shine idan kin san wani abu da zai taimaka akan hakan, za ki iya gaya min.
Wato jami'an tsaro sun shirya dabara na kama wanda suka yi garkuwa da Sumayya ta hanyar yi musu roman baka akan kai kuɗin fansa. Amma da alamu hakan bai yi aiki ba, saboda ko da aka kai kuɗin an je an neme su, an neme su, wayansu a rufe.
A ofishin ACP Jibo aka yi haka?
Kwarai da gaske.
Ok, na zo. Assalamu alaikum, Daddy. Eh, na dan fita ne, na dan je wani waje unguwa, amma zan ina dawowa kaɗan. But Daddy, ina dan buƙatan kuɗi gaskiya. Kuma kuɗi nake buƙata masu yawa. Daddy, na faɗa maka na yi alƙawari zan koma. Yes, I promised you. Eh, zan koma, so nake in kammala maganar dawo da Sumayya ne, shi yasa. Kai haƙuri, zan koma, kai haƙuri, na maka alƙawari wannan maganan ita ce ta ƙarshe insha Allah. Eh, zan zo in karɓi kuɗin insha Allah. Ko kuma zan turo a karɓa. Okay, Daddy. Thank you, sir. Ba matsala insha Allah. In Allah da komai zai kasance cikin shiri.
Na gode kuma na ji daɗi da kike nuna damuwarki akan hakan. A titi. Thank you. ACP, har yanzu ba ku taɓuka komai akan wannan ba, kuma gashi lokaci yana ta tafiya.
To ina so ka sani cewa ba mu kasa yin komai a duk wata harkar tsaro take faruwa a Najeriya ba. Amma mafi yawancin lokuta muna yin taka tsantsan saboda kan rayuwar irin su Sumayya ta salwanta. Amma bari in gaya ma abin da baka sani ba, ba kuma wanda ya san da haka. Ina son in tabbatar ma da cewa mun san gun da Sumayya take a halin yanzu.
Kun san inda Sumayya take?
Ko shakka babu.
Then you allow Sumayya to remain there. Har sai yaushe kuma kenan?
Ka kwantar da hankalinka. Idan aka bi a hankula, za a fitar da ita lafiya lau, za ta tsira.
Look sir, the waiting is over. Tunda har kunne na ya je min haka. Let us have a deal. Ko nawa kake so zan baka, please ka taimaka ka gaya min a inda take.
Kaga Aliyu, ba na son ka je ka miki ɗin wani risk. Ka ɗauki wani risk. Ka bar mu yi aikinmu.
Sir, look, let us seal the deal. Please. Please.
Ana nan ana abin da aka saba kenan.
Me fa?
Abin da nake a ɗakin momi na kaji na fito.
Me kenan fa?
Tunani mana. Na ga alama idan muka yi aure sai na sa an maka da shan zuciya a jikinka saboda wannan tsohuwar Sumayya ta tsotse ta gaba ɗaya.
Ah, har yanzu kina nan akan bakanki kenan.
Eh mana, ina nan akan bakata mana. Kwara in dinga fitar da abin da yake raina, kar in je ya taru wata rana zuciyata ta buga.
Kin gani nan? Wallahi da a ce abin da ke cikin zuciyar mutane yana sa zuciya ta buga. Wallahi da tuni tawa ta tarwatse.
Saboda son Sumayya ko?
Ke dai bari. Wato Ummi, abin nan yana damuna. On a serious note, na ɗauki son Sumayya da muhimmanci sosai, kuma batan Sumayyan nan ya tayar min da hankali fiye da yadda ba kya tunani. Har ma ina jin tsoron cewa kada wani ciwon ya kama ni.
Kaga, insha Allahu ma ba abin da zai same ka. Ni ba wannan ba, ka san me ya kawo ni gurin ka?
Na sani.
To canki.
Ok. Kin zo ne ki jaddada min cewa kina so na.
Ba gaskiya ba ne wannan. Waye ya ce maka yana son ka? Ka san me ya kawo ni gurin ka? Ina so ka ɗauke ni ne ka kai ni gurin Umman Sumayya, in mata jaje akan ɓatan Sumayya.
What? Ummi, are you serious? Gaskiya yunƙurinki ya burge ni. Na yi matuƙar farin ciki da wannan attempt ɗin naki. Kin san wani abu? Duk fa a danginmu fa ba wanda ya taɓa attempt ma na ya je wa Umman Sumayya jaje. Kai kai Ummi, gaskiya Allah ya saka miki da alkhairi. Ban san ma ta ya zan gode miki ba.
Allah sarki baba, ashe za ka dawo wajenmu.
Ikon Allah, Bintalo. Har da kin yanke ƙauna da ni ko?
Eh wallahi. Lokacin da muka je gunka har na ji tausayinka.
Allah sarki. Allah sarki.
Kullum sai na yi wa Umma zancenka, ta yi ta maka faɗa.
To ki yi haƙuri, yanzu ai dubancan ya wuce, ga na dawo. Kuma ina son ki miƙe ƙafa kiki alfahari yadda kowace ‘ya take da uba, ke ma kina da shi. Kin ji ko? Ne muku alƙawarin zan kyautata miki. Yawwa Bintalo.
To baba, bari in je in ɗauko maka kyautan da nake ta tanada maka dama, in ka dawo in Allah ya dawo da kai rai da lafiya zan baka.
Bintalo, yanzu a cikin lissafinki har akwai wani abu da kika tanada Kika aje dan kyauta idan mahaifinki ya zo ki bani?
Eh baba.
Na ƙosa in ga wannan kyauta. Da Allah jiki ki ɗauko min in ga wannan kyauta ta yatawa. Lalle dole uba yayi alfahari da yarsa. Je ki ɗauko min da Allah in ga wannan kyauta.
To baba, ina zuwa.
Kai, Allah yi maki albarka. Kin ga ikon Allah ko?
Yanzu duk lalace wannan taka, yarka alfahari take da kai.
Me ya kuma kawo wannan magana? Me ne wani dulla ba magana abin da aka yi ya wuce ba ya wuce ba. Irin wannan ne fa shi kanshi dan Audu da yake ban labarin yadda suke da matar shi, haka yake gaya mata irin waɗannan maganganun da kike son ki riƙa gaya min gatse gatse, saboda ita ma abin da ta yi na kunya sai da ya fito fili ƙarara.
To ai komai shaidancin mutum bai kamata ya yi abin cikin izgilanci ba har ya fito ƙarari. Yanzu da Bintalo za ta san abubuwan da ka tafka a baya, da ban san yadda za ta yi.
Ni dai yanzu a bar kaza cikin gashinta. Duk wannan tone-tonen ni dai a ƙyale shi. Yanzu ba gani na dawo ba, kuma ne maki alƙawarin da ke da ƴarku zan ci gaba da kulawa. Allah ya sa muku albarka. Mun ga ya tana ta alfahari da ubanta kuma ke zo kina wani gaggatsa maganganu. Kar ki yadda a gabanta ki gatsa min magana mara daɗi irin wannan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum. Asabe?
Na'am. Murja, wannan shine ubanki. Wanda ya min ciki a ƙauye ya gudu ya bar ni. Yau na cika miki alƙawarin da na daɗe ina yi miki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ku faɗa min gaskiya.
Da girma na zan maka ƙarya?
Nan ne asalin garin Gabas?
Nan ne garin Gabas.
Baba, ina so a bani dama zan yi mata addu'a.
A wannan munafikin bakin naki? Ai matsafiya ce.
Ko ban san me garin gamawarsa da yarinyar nan ba.
San ta yake.
Ko a mafarki ban taɓa yin tunanin zan haɗu da mummuna irin ka ba.
Nunin rana kawai ko ni kala auren ki ne. Shin ƴaƴana ne ko kuwa haka haka ne? Allah ba ni da in bi ka ba ne akan yarinyar nan. Gara duk gonakin garin nan nome su.
Tilas.
Ki faɗa musu gaskiya wanda ya miki ciki, domin na tabbata ya Faisal ba zai taɓa aikata haka ba.
Dama kin yi aure ne ban sani ba.
To dama ba tuntun na faɗa maka cewa ina da aure ba, amma ka bari maka ci gaba da mu'amala har na samu ciki.
Ni?
Kai cona, na kasa saka muku da abin da kuka saka bin da shi.
In ta tafi ina za ki je?
In ba haka ba wallahi sai na tsine maka yau.
Ni ki haƙuri, wallahi Allah ba na son shi.
Ba kya son wa?
Wai me ke faruwa ne? Ina ta magana kowa ya ƙyale ni.
Bari in ga maki abin da ke faruwa. Me haka?
Labarina.